Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Har wata zabura yake ya isa gun, ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari. Bilkisun ta kalle shi, sai ya wayance da shafa kansa. Ita kanta dakto matar ta ba ta haushi. Ta so Mejo ya mare ta, amma ita za ta rama dukan nan ta hanyar da matar za ta ci ubanta da kyau. Sai da Baba ya gama komai a kasuwar sannan ya sayi ɗan balangu mai romo-romo ya nufi gida da tunanin yanzu dai Nasir ya maida Bilkisun gida. Sai ta samu ta ɗan ci naman da zafinsa. Ya sake sayen lemo mai sanyi ya haɗa ya nufi gida. Yana sauka a keken napep ya ga gidan a kulle. Abin ya ba shi mamaki, musamman da ya san cewar ya yi ma Huraira kashedin fitar da take idan ya fita. Maƙwabtansu ya aika ko tana can, amma aka ce ba ta can. Yanzu ya san cewa Nasir bai maido Bilkisun ba, don da ya maido ta, Huraira ba ta rufe ta cikin gidan ta tafi yawonta. Yana cikin tunanin wani matashi ya yi masa sallama. Suka gaisa cikin ladabi, ya shaida masa ƙanin Nasir ne. Ya ba shi mukullin gidan, ya ce kuma Bilkisun gado aka ba ta a asibiti. Inna Huraira tana can tare da ita. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya tashi, kar dai a ce dukan ya jawo mata wata matsala a gare ta. Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "Yaro, ba sai na shiga ciki ba, kawai mu je ka kai ni asibitin, Allah ya kyauta." Tare suka nufi asibitin sojojin da ke hanyar Kaduna. Banda addu'a babu abin da baban su Bilkisu ke yi. Iyakar damuwa ya damu, amma sai ya ɓoye don bai son Nasir ya fahimta, har ma ya ji ƙwarin gwiwar aikata wani lamarin. A haka suka isa har zuwa ɗakin da Bilkisun take kwance. Sun iske ana fama da Inna Huraira ta tsaya a yi mata allura, wai ita ma ba ta da lafiya. Amma ta dage sai zagin likitar take. Abin sai ya ba malam haushi, ya daka mata tsawa ya ce, "Wai ke Huraira, yaushe za ki yi hankali ne? Yara sun fi ki nutsuwa da sanin ya kamata? Duk ranar duniya sai kin abin da kika ɓata min rai? To ki nutsu a yi miki kafin yanzun nan na baki mamaki." Kallonsa ta yi da niyyar caɓa masa magana, sai ta ga ya yi mata kwarjini, ba za ta iya gaya masa abin da ke bakinta ba. Don haka ta juya, likitar ta danna mata sirinjin injection. Ai kuwa ta kwarma uban ihu tana tsine ma likitar ta uwa ta uba. Bilkisu banda hawayen takaici babu abin da take jin daɗi. Daɗinta guda Ibinan nata ya fita. Tabbas da Inna ta gama bata kunya, iyakar kunya a gunsa. Yanda ta dinga ihu tana zagin likitar tana tsine mata kamar wata ƙaramar yarinya. Likitar ta dubi Inna Huraira tana murmushi ta ce, "Tsohuwa ba juriya, ki nutsu kar ki taɓa ruwa duk yau, kin ji?" Kallon sannu uwata Huraira ta yi mata kafin ta ce, "Tun da ke kika haife ni, ai kin ban doka, shegiya irin mugayen aljanu kawai. Yanzu zan fara amfani da ruwa, ki dawo ki mun wata in kin cika tabbatatta." Shi dai malam kai tsaye gun Bilkisu ya nufa yana ƙare mata kallo. Duk ta faɗa, ga shaidar duka ko'ina a jikinta. Gefen idonta ya kumbura, da ganinta ka san tana jin ciwo. Girgiza kansa ya yi yana jin tausayin yarinyar, sam ba ta yi dacen uwa ba. Ya dube ta da tausayawa yana mata sannu. Ya fito da naman da lemo ya tada ta zaune, yana umartar ta da ta ci. "Baba, ka ba Inna ta ci sannan." Ya dube ta kamar ya yi hawaye ya ce, "Naki ne wannan, Bilkisu. Idan kika gama sai ki ba ta sauran."
Bai ida maganar ba Inna Huraira ta wabce naman har yana zubewa ƙasa. Wallahi malam baka isa ba. Shi ne tsabar son kai zaka siyo naman ka tasa mata shi a gaba ita kaɗai, to ba zan lamunta ba. Ta ci gaba da watsa tsokar naman bakinta tana mitar sauran ma idan ta rage ƙananan yaranta za ta kai ma tsaraba, ba za ta ba ta shi ba. Wanda ke kwance gadon asibiti ana ɗura masa ruwa ta wane nama yake in dai da gaske ciwon na Allah da Annabi ne. Malam ya yunƙura kenan zai tashi Mejo Nasir ya shigo tare da wasu sojoji riƙe da manyan ledoji, shi kuma Mejo Nasir yana ɗauke da kular abinci. Ai nan take Inna Huraira ta yi wuri-wuri da idanunta. Tsoro ya bayyana ga fuskarta, ta kasa haɗe naman da ke bakinta, wanda hakan ya sa ta ƙware da gudu ta nufi toilet tana ƙoƙarin amai. Tana shiga ta ga ruwan cikin wata roba, ba ta jira komai ba ta fara sha, tana wanke fuskarta. Can sai da ta ji tari ya lafa mata sannan ta fito tana jin wani zafi cikin kwanyar kanta. Cike da mutuntawa suka gaisa, Malam na tambayar Nasir mai jiki yana da sauƙi. Ya dube ta cikin kulawa ya ce, Ibna Nas, na san baki ci komai ba, maza tashi ki ci abinci. Tuni sauran sojojin sun fice, daga shi sai Malam da Inna Huraira da ke soshe-soshe kamar sabuwar kamu. Kallonsa ta yi na jin kunyar sunan da ya ambace ta da shi gaban babanta. Shi kuma sai ƙoƙarin buɗe kular yake. Wani ƙamshi ya mamaye ɗakin baki ɗaya. Ya miƙa mata kulan gabanta yana cewa, Ibna Nas, maza ki cinye wannan, sai ki ƙara da wani kin ji? Kular ta kalla sai da miyanta ya tsinke, ganin lafiyayyen farfesun kayan ciki sun sha gyara, sai ƙamshi suke. Ya ajiye mata gorar ruwa da lemon kwakwa, yana ta murmushi kamar yadda shi ma Malam ke ta murmusawa. Ta nutsu ta fara cin abinci. Ta nutsu ta fara cin naman kenan. Inna Huraira ta fasa uban ihu ta fara mirginawa ƙasa, tana cewa, Allah ya isa, duk wanda ya sa min karara, wallahi ba zan yafe masa ba duniya da lahira. Ta ci gaba da soshe-soshe tana tabani, Malam ka sosa min, don Allah ka sosa min, wayyo malam ka sosa min. Gaba ɗaya kunya ta kama Malam, musamman yadda ta saki zaninta, ta fige kallabinta, wani mahaukacin gashi duk ƙuda-ƙuda ya bayyana. Wani mahaukacin gashi duk ƙuda-ƙuda ya bayyana, tana birgima tana gantsarewa wai ya sosa mata. Mejo kam kallo guda ya mata ya kau da kai ya ci gaba da kallon Bilkisu da ke neman fashewa da kuka. Kallon karki mun kuka ya mata, ya dube ta yana murmushi ya ce, Ibna Nas, bani na je na duba wani. Bari na je na duba wani a waje, amma ki tabbatar ba ki rage komai ba cikin kular nan. Kai kawai ta ɗaga masa don tana magana kuka zai fito. Ba ta san abin da ya sa Inna ke haka ba. Duk sanda Ibna ya zo sai ta ba ta kunya, amma ta yau ta fi muni. Kasa tanka ma Malam ya yi, don ya ga yadda ran shi ke a jagule. Ya nufi ƙofar fita, kawai ji ya yi Huraira ta riƙe masa ƙafa tana cewa, taimaka ka sosa min, don Allah ka sosa min. Wayyo zo ka sosa min. Baba da takaici ya ida kashewa, ya taso ya ƙwace masa ƙafarsa ya ce, in ka fita ka turo min likitar mahaukata Nasir. Allah ma albarka. Shi dai yana jin ya ta sakar masa ƙafa, ai sai ya yi wuf ya fice yana jin gara ma da iyayensa ba su biyo shi ba, da yau matar nan ta zubar masa da komai. Ya san ko abbansu bai magana ba sai ummarsa ta yi, kuma ƙannensa da sun raina sa. Yana fita Malam ya tada ta zaune ya ce, kin kyauta kin zubar min da mutunci Huraira yanda ya kamata, mu je gida, na san Nasir ya tafi kenan bai dawowa. Ya dubi Bilkisun da ke kuka sosai ya ce, daure mu tafi gida yarinyar kirki. Ta ɓata komai. Wani irin faɗuwar gaba ta same ta jin furucin baban. Ita kam yau ba sai gobe ba za ta so jin wace ce mahaifiyarta ta gaske.
Daga gun mahaifin nata. Abubuwa da dama sun bayyana ba innarsu ce ta haife ta ba. Ita kam Huraira da gaske take, jikinta baki ɗaya ƙaiƙayi yake mata na bala'i. Amma Malam ya kasa sosa mata, ai kuwa yau za ka ga haukan ƙarya, musamman da ta ji ya ce shegen yaron can Nasir bai sake zuwa gunsu. Ta miƙe tsaye da ƙyar tana soshe-soshe, ta yi waje, haka Bilkisu da Malam suka rufa mata baya su ma. Suna fitowa suka samu wani soja da aka ce ya maida Malam ya kwashe su ya nufi gida. Inna Huraira sai mutsu-mutsu take cikin mota har suka isa gida. Yana tsaye riƙe da ganyen karara, suka zo suka wuce shi zuwa cikin gidan. Inna Huraira na zuwa ya watsa mata shi ya ɓace yana gaggaɓa dariyar mugunta. Dajin gaba ɗaya ya yi duhu, ba ka jin motsin komai sai kukan ƙananan dabbobi irin tsuntsaye. Zaune yake, ga alama cikin ɓacin rai yake yanda hayaƙi ke fitowa ta dukkan jikinsa. Idanunsa sun juye zuwa jajir, ba wani ɗigon fari ko kaɗan a cikinsa. Kansa ya yi girma na gaske, hannunsa ɗauke da wasu kafta-kaftan kumbuna masu tsawo da kaifi. Zuwa yanzu hawayen jini ke zubowa daga idanunsa, wanda da gani tafasasshe ne ke zubowa tsabar zafinsa. Shi kansa idan ya ɗiga a jikinsa sai gun ya nashe ya kwashe tamkar garwashi ne ya zuba a gun. Ya taƙarƙare ya buga wani uban ihu wanda ya sa gaba ɗaya dajin amsa amo mai ban tsoro da firgicin gaske. Take sai ga duwatsu na fashewa da kansu. Tsabar amon muryarsa da ya fita har wani walƙiya ta tashi a dajin gaba ɗaya. Ya fasa uban ihu ya fara fasawa ya miƙe tsaye rai ɓace ya ƙara ɗaukar alwashi cikin matuƙar ɓacin rai da neman cikar buri. Na rantse da wanda ke busa min numfashi sai na daidaita rayuwarki. Sai na ɗaiɗaita rayuwarki. Na ɗauki muguwar fansa a gare ki. Na mamaye ki mamaya mafi muni da ban takaici Bilkisu. Ko da hakan zai sa na ida rasa sauran kimata da kika zubar min. Ya fashe da kuka mai tsuma zuciya yana birkiɗa zuwa halittar da ya ga dama, mafi munin halitta a cikin nasu masu ban tsoro. Daidai nan aljana Burratul Azzam ta bayyana. Cikin matuƙar tsoro take kallon Ya Malam wanda ya dage banda kuka babu abin da yake yi mai cin rai. Sanin muguwar zuciyarsa ya sa ta kasa masa magana, kawai ta koma gefe ita ma ta kama kuka cikin yanayin tashin hankali da fargabar abin da zai mata idan ta gaya mishi ba ta samu damar canja Bilkisun ba. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya huce takaicinsa a kanta. Shin wai ma me ya sa ta zuwa a daidai wannan lokacin da yake cikin tsananin tashin hankali da baƙar zuciya? Ganin bai san ta zo gun ba ya sa ta ba kanta shawarar ɓacewa a gun kafin ya ankara da ita ya sauke komai kanta. Cike da aminta da shawararta ta yunƙura da niyyar ɓacewa a gun, sai dai ji ta yi tamkar an ɗaure mata dukkan wata kafa mai motsi da ke cikin jikinta a kai. Baki ɗaya wani matsiyacin zafi ne ke ziyartar ta, dukkan sassan jikinta tamkar ana kwarara mata ruwan dalma, haka take ji a jikinta. Baki ɗaya jikinta ya kwaye ya silɓe tamkar an tsoma ta a cikin soyayyen mai. Ihu take da dukkan ƙarfinta wanda ihun shi ne ya ƙara tunzura hawayen Ya Malam ɗin zubowa akai-akai a kan jikin nata. Cikin galabaita ta fara ba shi haƙuri da magiyar ya yi haƙuri, kar ya nakasa ta, amma ko sau ɗaya bai buɗe idanunsa ba. Hawayen kawai ke zubowa cikin sauri da sauri. Sai da ya tabbatar da ya ƙone mata kaf ilahirin jikinta sannan ya kora ta zuwa aikin da ya sa ta. Cikin gargaɗi idan yau bata cika masa burinsa ba na kawo masa Bilkisun dajin nan ba, tabbas zai mata hukunci mai girma da tsanani. Cikin nutsuwa ya koma gidansu don dakatar da ƙannensa da suka ce za su je dubo Bilkisun. Cikin falo ya iske su suna jiran a kawo musu abincin da za su tafi da shi. Cikin basarwa yake sanar musu an sallame ta har sun tafi gida. Ummansu da ke zaune ta ce, to ai ba komai, sai ka kai su gidan nasu.
Su dubo ta, ai duk ɗaya ne. Cikin rashin jin daɗin zancen Umman ya ce su bari sai wani time ɗin na je da su, yanzu a bar ta ta huta. Ya wuce sashensa yana tunanin ta ya zai bari su je Inna Huraira tana tashen iskancin aljanun ƙarya. Ai ba zai taɓa barin su gane gidan ba balle su je wata rana. Sai da halin Ai ba zai taɓa barin su gane gidan ba balle su je wata rana. Sai da halin ta ja masa matsala ba. Inna Huraira kam sai ji ta an watsa mata wani abu, amma bata ga komai ba, bata ga kowa ba. Ta wuce ta shige ita ma tana yamutsa fuska, kai tsaye ɗakinta ta nufa da niyyar ida aikinta na hayaƙi. Cikin sauri ta saka kayan Fulani, ta yi kwalliyar nan, ta caccaɓa fuskarta tas. Ta fito tsakar gida ba kowa, ta kunna wuta ta fara hayaƙi, sai dai tana fara ta ji gaba ɗaya jikinta ya ɗauki wani mugun ƙaiƙayi, wanda nan take ta fice hayyacinta, ta fara zabure-zabure tana soshe-soshe tamkar sabuwar kamun hauka. Duk ta bi ta birkice, ga kwalliyar fuskarta, zuwa yanzu hawayen da take yi ya idda watse ta, ta koma wata kalar ban tsoro. Musamman gashinta ya ƙara ba da gudunmawar da halittarta ta koma irin ta aljanun nan. Komai ta samu wawura take tana kartar jikinta. Amma abin ba sauƙi, don haka ta fashe da kukan gaske kamar wata ƙaramar yarinya, tana birgima ƙasa tana ihu ta bani ta lalace. Yau za ta mutu, a kawo mata ɗauki. Malam yana tare da Bilkisu yana ba ta haƙuri kan ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Ta tsaida kukanta da ƙyar ta ce, "Baba, ka yafe min, ka gaya min wace ce mahaifiyata don Allah." Jikinsa ya yi sanyi don tabbas ya san wannan ranar na zuwa da za ta yi wannan tambayar. Ajiyar zuciya ya yi ya dafa ta ya ce, "Bilkisu, Huraira ita ce mahaifiyarki, ita ce ta haife ki. Ki ci gaba da mata addu'a kan ta gyara halinta kawai. Amma ki cire duk wani tunani ba ita ta haife ki ba, kin ji?" Kanta ta ɗaga tana jin nutsuwa a ƙasan ranta. Daidai nan suka ji kukar Innar cikin yanayin tashin hankali. Don haka suka nufo tsakar gida don ganin abin da ke faruwa take wannan kukan mutuwa. Gaba ɗaya sun aminta bori ne ta fara ya ba ta ruwa, don haka da sauri malam ya saka ta ɗaki ya rufe, ya fita neman masu maganin aljanu. Bilkisu sai ta zauna ƙofar ɗakin ta ci gaba da kukanta. Hakan ya ba aljana Bariratul Azam damar shigewa ɗakin kai tsaye. Cikin tashin hankali Baba ya nufi wajen wani maƙocinsu ya sanar da shi abin da ke faruwa gidansa ga matarsa Huraira. Cikin jinjina lamarin Malam Umaru ya ce, "Akwai wani malami da na sani ya ƙware kan wannan harkar. Na san dai aljanu ne suka raɓe ta. To ko kaɗan kada ka damu, in dai ya zo to komai zai zama tarihi. Domin har yara gare sa masu taimaka masa, ko da a ce aljanun mahaukata ne, to yaran za su taya shi ya mai da su hankalinsu, sannan ya fitar da su fit lokaci guda." Malam Ahmad ya yi shiru yana jinjina maganar kamar dai akwai buƙatar nazari cikinta. Shi fa bai buƙatar harka da malaman nan na tsibbu fa. Malam Umaru ganin kamar baban su Bilkisu na son kauce ma maganar sai ya fara gaya masa malamin na kirki ne, aikinsa cikin ilimi yake yin sa. Don haka ba wata matsala, mu je da kanka a kira shi idonka ya gane maka. Sai kuma baban su Bilkisu ya ji ba daɗi mutum ya yi ma abin kirki ka nemi turke shi. Don haka ya ce, "Ba wai haka nake nufi ba Malam Umaru. Ka je, daman ni yanzu zan wuce ne can gidansu in gaya ma 'yan uwanta. Na gode sosai da sosai." Ya wuce yana ƙara gode ma Malam Umaru da taimakon da zai masa. Malam Umaru ya yi murmushi domin ya tuno malamin da zai kira shi ne wanda ya yi masa wani aiki kan yarinyarsa, wanda yanzu haka tana gidan malamin matsayin matarsa. Kai tsaye bai koma cikin gidansa ba, ya wuce gidan Malam Shehu Mai Tawada don kiransa kan matsalar Huraira. Malam Shehu Mai Tawada irin malaman nan ne na zaure 'yan tsubbu, Wanda ba su iya komai ba sai kame-kame, wanda idan Allah ya ba shi sa'a mace ta je gunshi neman magani, sau tari idan ya latsa ya ji taushi, to yana iya aikata alfasha da ita. To irin haka ne shi ma Malam Umaru yarinyarsa ta kamu da shafar aljanu, sai matarsa ta kai ta gunsa da sunan magani, wanda shi bai san an kai ta ba. Sai da tafiya ta yi tafiya komai ya kacame, ciki ya bayyana jikin yarinyar. Sannan labari ya iske shi, wanda babu irin faɗan da bai ba. Ƙarshe dai cikin ya lalace. Shi kuma ya ce Malam Shehun ya fito ya aure ta tunda shi ne ya lalata ta. Tun daga lokacin yake neman hanyar da zai fanshe takaicin Malam Shehu, amma bai samu ba. Fatansa yanzu aljanun Huraira su kasance masu ƙarfi kuma masu mugunta yanda za su rama masa abin da ya masa na ɗirka ma 'yarsa ciki. Ko da ya aura masa ita ya ba shi ne saboda ya riga ya zubar mata da mutunci, duk wanda zai aure ta ba zai taɓa ganinta da daraja ba balle mutunci. Yana tafe yana addu'ar Allah ya sa yau Malam Shehu ya gamu da gamonsa, ya isa gidansa. Cikin sa'a ya iske shi zaune zauren gidansa kamar wani mutumin kirki, ya sha babbar riga, ya kima hula mai zare, idanu yake shi ala dole, sai zara idanu yake shi ala dole ga malam. Cikin sakin fuska suka gaisa da juna. Daga nan Malam Umaru ya bayyana masa abin da ya kawo shi, ya ƙara da cewa abin da ya sa ma na zo gare ka don na san za ka iya da su, don ba ta mm ba ta mm sai kallon mutane kawai ta sadda kai ƙasa, shi ne na ce bari na zo na gaya ma ka je ka taimaka kamar yadda ka saba taimakawa, ka raba ta da su. Sosai Malam Shehu ya ji daɗi da abin da surukinsa ya masa, tabbas ya san yanzu surukin nasa ya bar ganin laifinsa ko jin haushin abin da ya ma 'yarsa. Don haka nan take ya shirya ya kira wasu yaransa uku suka nufi gidan su Huraira don cire mata aljanu. Malam Ahmad kuwa yana zuwa gidan su Huraira ya iske yayanta, ya gaya masa kasancewar iyayensu sun rasu. Nan take yayan ya kama faɗa ya ce iskancin Huraira ya ishe ni. Ahmadu ka je abinka ka rabu da ita kawai, kana ƙoƙari da 'yar banza, ai ni ban iyawa gaskiya, na ji da matsalar cikin gidana ma wallahi. Haka kawai ya yi ta faɗa kamar ya aro baki. Haka Malam Ahmad ya fito yana jinjina faɗan yayan Huraira, ya sake tabbatarwa da abin nasa a jini yake ashe. Cikin sauri su Malam Shehu mai tawada suka iso gidan su Bilkisu. Banda addu'ar mugunta babu abin da Malam Umaru ke yi a ransa. Ta Allah ya sa aljanun su nakasa Malam Shehu, yayin da shi kuma Malam Shehu ke ta addu'ar Allah ya sa mai ciwon irin wanda yake so ce, ko bai komai ba ya ɗan taɓa dai. Ya dubi yaransa ya ji kamar ya ce su koma kar su ba shi matsala gun aiwatar da abin da yake hangen samuwarsa. Amma da ya tuna an ce matar ba ta magana ba ta buge-buge, sai ya ji daɗi a ransa har da su murmushi. Ya shafa gemunsa suka yi sallama cikin gidan su Bilkisu da ke uban kuka ta leƙo. Ta shaida musu baban nasu bai nan. Malam Umaru ya dube ta da alamar tausayi ya ce Bilkisu, Malam Ahmad ne ya turo mu ai. Wannan shi ne malamin da zai duba ita Huraira. Ya nuna Malam Shehu mai tawada da ke ta ƙara gyarawa. Ta sadda kai ƙasa ta ce mu je ciki to. Suka mara mata baya zuwa cikin gidan. Huraira ta yi tumbur daga ita sai ɗan kamfai. Ta dage sai soshe-soshe take tana ihun malam ya kawo mata ɗauki. Tamkar ruwan sanyi haka ta ji an watsa mata wani abu duk ƙaiƙayin ya ɗauke tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Cikin sauri ta juyo don ganin yi ma malam tsegumi bai taimaka mata ba tun ɗazu, sai yanzu da ta gama cin baƙar wuya mai azabar tsiya. Bakinta ya dashe, idanunta suka fito waje, jikinta gaba ɗaya ya ɗauki karkarwa. Ta kasa koda numfashi mai ƙarfi, komai ya yi tsaye cak, sai ido da take bin waje guda da kallo kawai. To fa, ko me ya faru kuma ga Huraira? Yaya za ta kaya tsakanin Malam Shehu da Huraira? Shin burin Malam Umaru zai cika kuwa?
To masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi, ku yi sauraro lafiya.